Kuskure guda biyar da maza suke yi idan matansu suka ƙi yarda da su wurin kwanciya shi ne babban abin da zan tattauna da ku a yau. Na san mata za su ce kullum, kullum, kullum ita wannan, kullum sai maza, kullum sai maza. Kuma ina nan zuwa kanku. Akwai kurakurai da dama da maza suke yi idan mace ta ƙi yarda da su. In matanka ta ƙi yarda da kai, ba wai yana nufin ba ta son ka ba ne ba, ko ta gaji da zama da kai, ko ta gaji da harkan ba ta so, ko ta daina sha'awanka, ko duk ba haka ba ne. Ku dinga yi ma matanku uzuri. Kuma sannan idan hakan ta faru, in kuka bi channel ɗinmu akwai bidiyon da na yi magana a kan matsala irin wannan. Idan hakan ta faru, akwai kurakuran da maza suke yi wanda yake kaiwa har ga rabuwa. A sanadiyyan haka, kaga wannan dalili shine dalilin farko. A sanadiyyan wannan kuma za su yi ta kuskure, su yi ta kuskure, su yi ta kuskure har ya kai ga aure ya rabu. Kuskure na farko shine ka kiyaye neman mata a waje. Idan matanka ta ƙi yarda da kai, sai ka je kana neman matan banza. Yanda kake ganin shi zina da kake gani, in ka fara shi, to sai wani ikon Allah. Gaskiya sai wani ikon Allah za ka iya denawa. Saboda wannan zai sa ka dinga ganin to ai in ma bata yadda ba, to kana da wani, kana da second option. Wanda a cikin wannan za ka iya cutar da ita, za ka iya samun ciwo banda zunubin da kake da shi a wurin Allah. Kafin ka je ka haɗu da Allah, za ka iya samun cuta kala-kala da ake samu ta irin wannan. Yanzu ya zo da zamani, matanka kafin ka aure ta sai kun je kun yi test, ka tabbatar da lafiyanta, ta tabbatar da naka, ka yadda da ita, ta yadda da kai, sannan kuka yi aure. Kun san lafiyan juna. To ita wanda za ka je ka samu, za ka ce sai ka kai ta ka binciki lafiyanta ne kafin ka biya buƙatanka? Hakan ba mai yiwuwa ba ne. Saboda buƙata na rana ɗaya, na san ba wanda zai ɗauki wannan dogon lokacin yana wannan binciken. To kaga za ka iya samun ciwo. Kuma a kwana a tashi idan ka ci gaba da yi, wata rana asirinka fa zai tonu.